Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Alhaji, ana tantance nagartacce ne daga cikin marasa kishi ta hanyar da Bature ke ce ma check and balance.
Ba mu yadda wani ɗan wannan ƙungiya mai albarka ya je rediyo ya maidawa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu martani.
A in zaka tambaye mai sana'a, to ya kamata ya ka tambaye Madugu. Ni a hasashen da nake kusan kamar ma a zargin da nake ni har ya fi Madugu sana'a, domin shi malami ne na makaranta.
Allah da wannan karama, Allah da za a samu aika a waɗanda suka fi wannan, musamman hanyoyin kwalta suna nan a raina, da kuma asibitocinmu da makarantu da sauran empowerment.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce an samu ƙarin hauhawar farashin kayayyaki a watan Disamba, wanda hakan ke nuna cewa an samu ƙarin kaso 34.80 saɓanin na watan Nuwamba wanda yake a kaso 34.60. Cikin wancan rahoto dai NBS ta ce mafi abubuwan da suka tashi sun shafi kayayyakin masarufi na amfanin yau da kullum, waɗanda a gaba ɗayan shekarar 2024 an samu ƙarin fiye da kaso 11 idan aka kwatanta da shekara ta 2023. Hukumar ta ce abin ya fi ƙamari ne a ɓangaren abinci kamar shinkafa, wake, alkama da kuma man girki da dai sauran kayan abinci. Ko da dai cikin wasu jawabai da shugaban ƙasa ya yi a ranar 1 ga wannan watan, ya ce gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta sauwaƙa wa al'umma ta hanyar rage hawa farashin kayayyakin masarufi. Wannan dai na zuwa ne a gabar da majalisar dokokin ƙasar nan ke ci gaba da taza da tsifa kan kasafin kuɗin wannan shekara, wanda ake sa ran wakilan al'umma za su yi karatun tanutsu domin dai nema wa al'umma su mafita. Ko da dai tuni aka jiyo wakilin ƙananan hukumar Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, na cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin al'umma sun samu ayyukan ci gaba har ma da roman demokaradiyya, musamman ma a jihar Kano da kuma ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir.
Kamar yadda aka saba, kowace shekara akan yi budget a Najeriya domin ciyar da kowane jihohi gaba da Najeriya baki ɗaya. Wanda yanzu haka magana da nake ma an kawo budget, kuma muna nan muna aiki a kai, kuma idan Allah da muna sa ran insha Allah za a samu ayyukan da za su taimaki al'umma. Sannan in ka ɗauko kamar maganar al'umma ta ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo, na san idan Allah da wannan shekara za su samu aiki fiye da aikin da suka samu a shekara da ta wuce. Na gina makarantu, na gina ajujuwa, na yi kwalta, na yi sololi gari-gari, na yi boreholes da sauran ayyukan ci gaba da yawa. An yi empowerment, an gyara asibitoci, an gina asibitoci. Don haka in Allah da wannan karan ma in Allah da za a samu aika a waɗanda suka fi wannan, musamman hanyoyin kwalta suna nan a raina, da kuma asibitocinmu da makarantu da sauran empowerment domin mu ƙarfafawa a matasan mu gwiwa su samu ayyukan yi da mata domin taimakawa 'ya'yansu da sauran al'umma insha Allah. Daga ƙarshe ina godiya ta musamman ga mai girma jagoranmu Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnanmu na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da dubutinsa da sauran jagororinmu na jihar Kano da kuma na constituency na Minjibir da Ungogo da sauran shugabanni da sauran al'umma ma da suke wannan yanki. Ina gode musu ƙwarai. Allah ya saka da alheri, kuma a ci gaba da mana addu'a. In Allah ya yarda, kamar yadda muka kawo manya-manyan ayyuka a baya, wannan karan ma za mu kawo ayyukan da ya fi wayancan insha Allah. Ina godiya ƙwarai.
Honorable Sani Adamu Wakili kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Ungogo da Minjibir. Kuma da yake mun dawo jihar Kano, mun jiyo mun tare dan drum wanda ya shigo da yaba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ta gomashin da ya saukewa mabiya jam'iyyar NNPP.
Muna godiya ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, mai girma Abba Kabir Yusuf, duba da irin yadda kan jiki kan ƙarfi a jihar Kano kake taimakon al'ummar jihar Kano, duba da irin yadda musamman mu 'yan midiya ka gwangwaje mu da abubuwa na alkhairi. Mai girma gwamna, ba abin da za mu ce ma sai godiya. 5 km 44 local government, mai girma gwamna, wanda aka yi shekara 8 ba ci gaba da yi ba. Mai girma gwamna, ka ci gaba da yi.
Kuma muna godiya ga jagora Alhaji Jinagoda SSA ya da labarai na mai girma gwamna. Irin yadda mai girma SSA ka riƙe amanar gwamna, ka riƙe amanar mu 'yan rediyo. Mai girma SSA Alhaji Nagoda, mu ne ma godiya da kai da SSA Ismaila Murtala Zawai da ciyaman din wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Malam Nura da Kwankwashe da Ali Gyara Hausa a matsayin ƙarar sakatare, a matsayin mu na shugabanni wanda muke dafa muku kuke yanda kuke abubuwan alkhairi, muna godiya. Domin jagora Alhaji Nagoda, muna mako godiya irin yanda ka riƙe amana kake abin da ya kamata a jihar Kano. Ba abin da zamu ce ma sai godiya. Mai girma gwamna ma ya ce kana cikin jagorori na jihar Kano, to muna wa Allah godiya. Mai girma gwamna, muna ma godiya irin yanda kake karrama jagoran mu Alhaji Nagoda. Mai girma gwamna, irin yanda kake aika portfolio local government ka zagaya ƙananan hukumomin nan, ina so in tabbatar maka musamman ƙauyuka ana nan an fare mana feeder road da ƙananan ayyuka da cikin garin nan na cikin birni yanda aka ragargaje tituna suka lalace. Mai girma gwamna, abin da kake a jihar Kano muna godiya da taimakon yan jam'iyya, musamman wannan babura ma da ka ba mai girma gwamna. Ba abin da zamu ce ma masoyan mu suna ma fatan alheri, Allah saka ma da alheri. Ga jagoran mu Alhaji Nagoda, muna godiya, Allah saka da alheri. Allah mai girma gwamna, muna ma fatan alheri. Populous da ikon Allah.
Ba wai ga Muntari ɗan Diran ba, shi ma dai tsohon SA Rabi Eme ya kasai cewa yake sun gani a ƙasa dangane da ayyukan gwamnan Kano.
Ilimi gida-gida, Abba ka cika gwarzo domin ka gyara ilimi kuma ka bunƙasa shi a jihar Kano. Iyaye da yayi da ƙanne gaba ɗaya a jihar Kano suka ce mu gode maka wajen inganta harkar ilimi, domin kullum harkar ilimin jihar Kano ci gaba yake fa ba koma baya ba. Shi yasa al'ummar jihar Kano, musamman waɗannan uniform da ƙaddamar da shi wanda aka ba wa yara, duniya ta shaida. Shi yasa al'ummar jihar Kano mu da kwarkwatar su muka ce bari mu zo mu miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da shi kansa jajirtaccen kwamishina na ilimi Dr. Ali Haruna Makoda, yadda ake ta ƙoƙari a dawo da martabar jihar Kano, a sake bunƙasa jihar Kano ta yi daidaito da ƙasashe da suka ci gaba. Wannan mu abin alfahari ne a gurinmu, domin mu gwamnanmu ya fitar da mu kunya domin ya riƙe amanar al'umma. Shi yasa mai girma jajirtaccen advisor Jamila Abbas, advisor Cooperative Groups, ya ce e mai maza maza a garzaya a faɗa wa mai girma gwamna saƙon al'ummar jihar Kano suna ma godiya mai girma gwamna, kuma suna ma fatan alkhairi. Kuma hasken wuta da aka sa tun daga kan titin Sabon Titi zuwa garin Fanshekara, su ma waɗannan al'umma na wannan yanki wanda ni ma ina ciki suka ce a zo a gode maka mai girma gwamna, domin kamar yadda ake faɗa Abba gyara gari, to su ma sun ce Abba haska gari. Wannan abin alfahari ne ga dukkanin ɗan jihar Kano. Tunda Abba ya shigo, makarantu da aka bari suka lalace a jihar Kano shekara 8, mai girma gwamna imai da hankali, yanzu ana nan ana ta gine-gine, ina jin an gina aji ya kai 1000 da wani abu a jihar Kano, birni da ƙauye. Sannan kuma an yi gyare-gyaren makarantu, sannan an ba da bencina sama da 80,000 domin ɗalibai su zauna a ciki. Sannan kuma ga inganta harkar ciyarwa shi ma da mai girma gwamna ake ta ƙoƙarin yi. Sannan kuma ga raba kayan aiki da gyara alluna na rubutu da ba da kayan rubutun da kuma ba da littattafai, da shi kansa wannan ba da uniform ɗin, da ba da takalma na sawar yara, sannan kuma da ba da jakankuna su kansu. Sannan kuma ga mai girma gwamna ya yi albishir cewa makarantun gaba da sakandare gaba ɗayansu za a ba da kwamfutoci domin su kansu ɗalibai na gaba da sakandare su sake ƙwarewa wajen harkar ilimin kwamfuta.
To amma Rabi'u Eme ya kasa yana wannan furici ne lokacin da Honorable Ali Gyara Hausawa ya shigo da wata sanarwa ga dukkanin mabiya ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum.
Daga wannan rana ta Laraba 15 ga watan 1 na shekara ta 2025, ba mu yadda wani ɗan wannan ƙungiya mai albarka ya je rediyo ya maida wa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suke shiga rediyo suke mai mana da martani game da yadda ce muka gudanar da ayyuka na alkhairi a wannan ƙungiya mai albarka ba, tun daga kama da yadda muka tara kuɗi kimanin naira miliyan 13 a ƙashin kankin kanmu ba tare da sisin gwamnati a ciki ba, muka taimaki 'yan wannan ƙungiya, wanda mun ba wa aƙalla kaso 2 cikin 3 na 'yan wannan ƙungiya, kama da tagomashin albarka da mai girma gwamna ya saka mana, wanda ya mana izini mu sai babura mu rabawa magoya bayan mu daga cikin mu, kuma muka zaɓi na suka cancanta muka ba su, wanda duk abin da muka yi da izinin mai girma gwamna muka yi, domin shi ce ga yadda za mu yi da waɗannan tallafi da ibam. To waɗanda ba su gamsu ba da wannan abubuwanci da aka yi, mai girma gwamna yana nan ƙofar abu ta take, suna iya zuwa su ƙorafi, duk da su ma 'yan uwanmu ne waɗanda suka kuskure fahimta tsakaninmu. Sannan na biyu, waɗannan mutane zargi ya Da cewa akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsu daga cikin tsaffin jami'an gwamnati waɗanda suka rasa mukamansu, ko dai ta hanyar yi wa gwamnati zagon ƙasa ko kuma dai ta hanyar rashin yin ƙwazo wanda ya jawo aka sauke su daga wato ainihin mukamansu. Wannan ta sa suka sa lashi takobin duk ta inda za su kawo gwamnati cikas sai sun yi. Shi yasa suka shigo cikin wannan ƙungiya mai albarka, suka ɗauki bara gurbin cikin suke sufanso ɗinsu domin su haifar da rabuwar kai, shigen yadda 'yar uwar wannan ƙungiya, wato ta jam'iyyar adawa ta APC, take fama da rikici a tsakanin su. To shine mu ma suke so su kunno mana wannan rigima a tsakanin mu. Dan haka ba mu yi izini ga duk wani dan wannan ƙungiya da ya je ya mai da martani ba. Maimakon haka, a yi ƙoƙari wajen mai da hankali wajen tallata ayyukan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda ga su nan a aikace, kamar yadda yanzu nan baya bayan nan ma inda mai girma gwamna ya saki garatuti na 'yan fensho, aka kuma yi rabon yunifom kyauta a makarantun jihar Kano gabaki ɗaya. Ga ayyuka nan bila adadin irin su gadar sama da mai girma gwamna yake da kuma 5 km na ƙananan hukumomi. Don haka duk ɗan wannan ƙungiya ba mai izini in ya ji an taɓa mu ya je ya mai da martani ba, ya je ya bi gwamnati. Haka na 'yan ƙungiya da aka yi wa abin alkhairi da suke yaban mu, da su juye yaban nan da suke mana ya koma kan mai girma gwamna da kuma jam'iyyar mai albarka ta NNPP.
Ali Gyara Hausawa kenan, lakabin gashin baki a jam'iyyar NNPP. NNPP da Lawan Bakanike Ciromawa ke nuna gamsuwa da kamun ludayin gwamnatin NNPP Kano.
Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan aiki da kake gabatowa, kake na gargazowa, kake rumfadowa, kake tumurmuso aiki a Portfolio Local Government, Lawan Bakani ke fa ya gamsu. Talakawan Portfolio Local Government sun gamsu. Irin ayyuka haka, rabon littattafai na ɗalibai na makaranta, irin biyan yan fansho, irin sololi da ake sawa, irin gadoji da ake yi mana, irin abubuwa na alkhairai fa da ake ba za su lissafa fa a jihar Kano. Dan majalisa na Kura Garin Malam, irin aikace aikace, irin gine-gine, irin tallafe-tallafe da kake, irin ofofi da kake bayarwa, ka ci gaba da yi, don kwana-kwanan nan a wannan watan za ta fata fashe. Yan jam'iyyar NNPP da APC da PDP, kowa da kowa dan majalisar mu na Kura Garin Malam yana tare da shi. Za fata fashe, za a jika makoshin talakawan Kura Garin Malam. Lawan Bakani ke ciro ma yana tare da dan majalisar sa na Kura Garin Malam, Malam Zakariya kenan. Ina ka fito aiki, ina za ka aiki, ina ka fito da daddare aiki, ko ina da ko ina na mazaɓinmu goma goma guda 20 kenan sun gamsu bisa ayyuka na alkhairai da suke. Talakawan ƙungiyar Lawan Baka nike ciro ma sun gamsu bisa ayyuka na alkhairai da kake. Talakawan mazaɓa 20 na Kura Garin Malam sun gamsu bisa ayyuka na alkhairai da kake. Lawan Baka nike ciro ma yana goyon bayan ka dubu bisa dubu. Talakawan Kura Garin Malam suna goyon bayan ka dubu bisa dubu. Da mai kayan miya bisa wannan burtsatse da ka dankara mai aka zo aka yi, yana goyon bayan ka dubu bisa dubu. Saboda dan majalisar mu na Kura Garin Malam ba faɗi mama kujera kan tafi ba, ayyuka na alkhairai kake bujurowa. Lawan Baka nake ciro ma yana ma dan Kura Garin Malam talakawa fatan alkhairi.
To amma Lawan Baka nake Ciromawa na wannan batu ne lokacin da Kwamar Abdulkarim Umar Sanda ke wata falsafa kan wakilcin al'umma.
Alhaji, ana tantance nagartacce ne daga cikin marasa kishi ta hanyar da Bature ke ce ma check and balance. Ya ake check and balance ɗin mai mulki? Kafin zaɓensa, wanne ƙudurori aka yi alkawari da shi? Bayan zaɓensa, me ya iya yi? Bayan zaɓensa, me ya samar? Bayan zaɓensa, me ya gaza samarwa? Bayan zaɓarsa, me ya iya yi? Bayan zaɓarsa, me ya gaza yi? Buƙatun al'umma da suka sha rana suka sha dare a kansa, nawa ya iya biya wa al'ummar? Buƙatu na ƙashin kansa, nawa ya iya biya wa kansa? Priority ɗinsa a kan suwa yake? Al'ummar kansa ko talakawa ko kuma shi a ƙahin kansa? Zo mu je yankin Ranabun Kura da Kibiya mu duba mu gani wakilin da yake wakiltar al'ummar mu wanne irin mutum ne, ayyuka na constituency project yaya suke, an yi ko ba a yi ba, me za ka iya gani wanda ido zai gani, hannu i taɓa, ƙafa ta taka, me ya samar wanda za a iya sawa a baki, project nawa za ka iya nunawa ya gaza yin waɗannan abubuwan ko an samar.
Matukar an samar, to za mu iya cewa excellent. Saboda haka idan ka kallata mu a yankin Rano, Bunkure da Kibiya, alhamdulillahi, za mu iya cewa laya ta yi kyan rufi, duba da cewa duk irin abubuwan da ya kamata a yi constitutionally na sauke nauyi, bakin ƙoƙari bawan Allah nan yana yi. Fuskar aiki alhamdulillahi, fuskar ungo alhamdulillahi, dan ayyuka na jefawa da sawa a bakin salati, Kabiru Alhassan Rurum za ka iya ce masa well done. Mun zaɓi kujeru ɗai sama da guda biyar, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisar tarayya, sanata, ɗan majalisar jiha, da duk wata kujera da ka sani ana yin zaɓe. Mun sha dare, mun sha rana, mun yi ta. Amma cikin su wane ne yake da project a ƙasa wanda za ka iya kallo ka haɗa shi da na Kabiru Alhassan da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila? Ɗauki empowerment ɗin nan da ake yi, nau'i nau'i na mutane aƙalla sun kai kala kala kalar mutane a hirin jinsi jinsi. An yi mata, an yi matasa, an yi nakasassu, an yi malaman tsangaya, an yi alarammomi, limaman masallatan juma'a, 'yan siyasa. An ɗebe su aƙalla kowace mazaɓa an saka musu alert na naira 30,000 30,000.
Comrade Abdulkarim Umar Sanda kenan daga yankin Kano ta Kudu, yankin da Honorable Usaini Yakubu ke godiya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa rawar gani da ya taka a batun kuɓutar da wasu yara da iftila'i ya ritsa da su.
A madadin al'ummar wannan gari namu na Kula, mazaɓar Gediya, zan yi amfani da wannan dama a miƙa godiya ga mai girma jagoran Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, jagoran mu a siyasa, jagoran mu a addini, jagoran mu a dukkanin al'amuran ci gaba. Mu da man Kawu ba mu yi mamaki ba irin wannan al'amarin, domin tun da ya faru haka yake, kuma duk wani abu da ya kasance na ci gaba ne, to ba mu da jagoran da muke sawa a gaba ya fitar da mu a dukkanin wani hali da muka shiga irin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Muna godiya mara masaltuwa, Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da labarin ɗaliban nan isa mu, suna kusan da kwana 2, wallahi kafin minti 5 magana ta samu Kawu. Ni na fara yin waya, gari yana wayewa ko bai tashi ko ina ba ya dira agun wannan. Gashi an ceto mana su daga hannun suka kasance, kuma bayan an kawo su har gida an danka su a hannun iyayensu, kuma an taso wani kwamiti na musamman wanda ya zo iyo garin jajjabi a ƙarƙashin jagorancin dagacin garin da al'ummar garin da iyayen yaran. An zo an tabbatar da yaran sun zo gida lafiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan abun tun da Hausa na akalla an yi abubuwa a mazaɓan tamu wannan muna lissafi ba zai lissafi ba. An yi abu a mazaɓan nan wanda ya haura naira miliyan 10. Irin wannan abubuwa daban-daban an yi adari a Dando, ya ba da gudunmawa kusan kuɗi sama da naira miliyan 1. An zo wani bawan Allah gidansa ya ƙone a rum, nan ma Kawu ya zo iya sutura ma wanda ta kai kala 40 da abinci da kuɗi, an je an kai masa. An zo ibtila'i ya same bara wata wannan Kawu ɗin nan ya zo ya ba da kuɗi wajen biyan rage raɗaɗin wannan bala'in da ya faru a gun mutanen nan, ya haura wajen miliyan 3. Wannan duk aka kama wanda ba su ji ba su gani ba a cikin garin Gede, headquarter mazaɓar mu. Kawu ya jagoranci fito da waɗannan mutanen, aka sada su da iyalansu. Ba zan manta ba, kwana-kwanan nan ko sati ba a yi ba, a ƙarƙashin jagorancin jagoran mu, wakilin sanata a wannan mazaɓa ta mu, Alhaji Sani Ahmad Sumaila, muka zo muka tafi sabo ƙaura suna gina masallaci, muka kai musu kuɗi cash lakadan ba ajalan ba naira miliyan 1. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Honorable Hussaini Yakubu Kula kenan daga yankin Kano ta Kudu. Idan kuwa muka koma jam'iyyar APC, Ismaila Awilo lakabin Mandelan Tarauni ne ya shigo da martani kan masu ganin baiken gwaninsa Honorable M Nasir Ja'oji.
Mun ji tsohon dan majalisa na karamar hukumar Tarauni ya turo mana wani yaro dan gudun kai nika, yana cewa wai idan yan Nasir Ja'oji ya isa ya karɓi wasu yan jam'iyyar. Kuma muna so mu gaya shi Dele Ademola, ranar da yan Nasir Ja'oji ya infama ya raba motoci guda 12 sharon sharon, a ranar ya karɓi yan Kwankwasiya mutum biyu daga mazaɓar Daurawa. Sannan kuma shi wannan dan gudun kai nika mun sake ji yana cewa wai ai daga gidan shi wannan tsohon dan majalisa in shi Ja'oji ya isa ya karɓo ni. To ai muna so mu gaya musu cewa akwai wani mai suna Alfiyar S, shi campaign director na gidan shi tsohon dan majalisa na karamar hukumar Tarauni, wanda yanzu ya dawo gidan yan Nasir Ja'oji, Ja'oji ya karɓe shi. Yan Nasir Ja'oji ran da ya infame ya karɓi yan Kwankwasiya mutum biyu. Sannan kuma akwai director Ai daga gaba gaba ana nan za a ƙara karɓar wasu.
Mutum biyu duk girman Tarauni.
Sannan kuma akwai director campaign ɗinsa, shi tsohon dan majalisa, shi wannan campaign director sunan shi Alfiyar S, wanda yanzu ya dawo gidan yan Nasir Ja'oji. Kaga ta nan yan Nasir Ja'oji ya ci su da yaƙi, sannan kuma Ja'oji ya nasara. Shi wannan da yake kalubalantar shi yan Nasir Ja'oji, ai muna tabbatar ina cin bai san ma shi gidan da yake China kiradin cewa shi dan gidan dan majalisa. Kaga ina jin ba dan gidan ba ne ba, tunda bai ma sani ba, tunda kowa ya san cewa Alfiyar ya dawo gidan Nasir Ja'oji.
Ba za a yi muku hamayya ta siyasa ba sai kun da kun mai da
Mutumin nan ba shine wani aka tambaya mazaɓu ne wani a ƙaramar hukumar tare ce mazaɓu 13, ai ba ƴan ƙaramar taron ba ne. Sannan kuma zargi mai ƙarfi ya ce in ba bashi takara ba zai bar APC zai kuma jam'iyyar PDP.
Yanzu wannan rabe-raben da shi Ja'ojin yake na tallafi da abubuwa da yake a ƙaramar hukumar Ba yana yi don ya fito takara ku zaɓe shi.
Ai yanzu Ja'oji shi bai bayyana abin da yake nema ba ne, kuma yana yi ne don ya taimaki talaka. Shi ma ya fito da abin da yake duk wani rarra gefe da wani tsohon dan majalisa yake yi, an riga an masa ritaya a karamar hukumar Tarauni, an sallame shi domin ɗan karamar hukumar Tarauni ba su sake zaɓen sa ba, mun masa ritaya.
Don dai takarar yake yi kenan a taƙaice.
Ba magana takara ba ne ba, shine fa tsohon dan majalisa yana dan majalisa ya je kana wakiltar karamar hukumar ne ka tafi Dawakin Tofa ka ce ka kai kudirin makaranta, ai kaga baka iya majalisa ba kenan. In ka san majalisa ai ba za ka tafi wai saboda ka burge tsohon gwamna a lokacin ka tafi wai ka je ka kai kudiri Dawakin Tofa, wai ka ce wai kana wakiltar karamar hukumar Tarauni saboda tsaba.
Ba 'yan Kano ake wa ba.
Karamar hukumar Tarauni shine suka zaɓe shi, ya kamata idan zai kai kudiri ya kai kudirin karamar hukumar, amma ka tafi Dawakin Tofa saboda ka iya majalisa ba. Duk wannan rabe da kake yi, karamar hukumar ba ta sake zaɓen ka ba, zaman dafa za ka mun riga mun sallame ka, bye bye.
Ismaila Awilo kenan daga jam'iyyar APC. APC da Honorable Musa Dan Zaria ya shigo da mamakin yadda ake musayar yawu tsakanin wasu ahalin gwamnatin Kano da kuma tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi.
Na cika da mamaki ko in ce takaici dangane da wani martani da na ga a murɗe, wato mai ba gwamna shawara kan harkar siyasa Sunusi Siraji Kwankwaso ya yi dangane da maganin yana tambayan Dr. Baffa Bichi wai ba su san shagonsa ba. To ai wannan tambaya kusan kaman ƙwaryar da ta je ita za ta dawo. Ai har in zaka tambayi Dr. Bichi wanda yake malamin jami'a ya samu gogewa daban-daban, wanda gogewar shi ta sa har kuka gani kuka ce ya zo ku haɗu da shi kuka ci moriyar gagga kuka ya da kaure. Ai in zaka tambayi mai sana'a to ai kamata ya ka tambayi Madugu. Ni a hasashen da nake kusan kaman ma a zargin da nake ni har ya fi Madugu sana'a, domin shi malami ne na makaranta kuma ɗalibai ke sa a gaba. Kai naka gwanin wanda ka yadda da cewa siyasarsa ita ce siyasa ko ka ɗauke shi a mai gida, shi ka faɗa min ina ne shagon nasa. Kuma kana bani mamaki kai kanka ɗin ai zargin da muke menene ina ne shagon naka yake. Ai a zargin da muke yi kawai magana ce ta dama da aka samu za a yi amfani da ita kuma kai kaɗai kake amfani da ita ɗin. Amma dai akwai takaici ga kwararre kamar Dr. Bichi ka buɗe baki ka ce za ka kalubalance shi irin wannan. Ai hakkinsa ya dinga bin ku daga nan har 2027, ko kuna so ko ba kwa so Baffa Bichi ya ba ku gudunmawa. Kuma zancen a ce ya tafi neman lafiya, ai ni wannan abu yana bani mamaki. Yaya kamar Dr. Bichi za a riƙa tunanin shi kuna so ku san cewa shi bai san ba shi da lafiya ba, ko ne kuka fi kowa sanin ba shi da lafiya? To a zargin da ake in ma ba shi da lafiyan lalurar daga ina ya same ta? To Baffa Bichi kamar yadda ya faɗa ya je aiki ya dawo cikin ƙoshin lafiya, kuma ya ce ku jira akwai fayafayen bidiyo da audio, illa iyaka ku jira wannan lokaci kawai sai ku ga yaya za ku kare kanku. Amma dai maganar Dr. Bichi a wannan tsari da ake ciki ya shirya tsaf ga dukkan alamu. Jira muke yi Dr. Bichi fito da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ka hargitsa su, domin mutane ne wanda suke a firgice su ƙara firgicewa. 2027 su wayi gari gwamnatin suna ji suna gani jam'iyyar APC. Da kuma roƙonmu Dr. Bichi zo a haɗu da kai a yi tafiya, domin dama ita siyasa haɗuwa ake yin, an yi can aka dawo aka gane wani abu sai a zo a yanzu ga kwamishinan raya karkara tsoho Abbas Sani Abbas, kaga inda ya taho Digwal da Dr. Bichi ku haɗe kanku ku zo a haɗu domin a haɗa ƙarfe da ƙarfe a gudu tare a tsira tare. Wannan shine domin ku kishin ku a haɗa a gina jihar Kano, to ku zo a haɗa a gina jihar Kano.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, hadimi na musamman ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.